Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Zayyad kashi na 30 na marubuciya Rahma Kabir wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ashe da walakin Rashida har lokacin bata samu kanta ba sai rama da take duk ta ɗashe ta ƙara haske. Cikin Safina ya isa lokacin haihuwa, tana yin naƙuda a tsaye a tsaye, sannan bata yi nauyin jiki ba, tana duk ayyukanta da ta saba yi. Dan ta san shi ma zai taimaka mata wajen haihuwar. Ranar Alhamis da safe ta fara naƙuda, Zayyad da zai kai yara makaranta ya ɗauke ta, suka fita da ya sauke su ya wuce da ita asibiti. Ko da likita ya duba ya ce haihuwa ce, don haka ya ce Zayyad ya kawo kayan haihuwa, don ba su zo da komai ba. Ya dai kawo ta ne a gani tunda naƙudar ba sosai ta taso mata ba. Haka aka wuce da ita ɗakin haihuwa. Zayyad ya koma gida ya ɗauko kayan bebi da tuntuni ta haɗa a ƙaramin kit ɗinta. Sai kuma kayan amsa haihuwa da suka saya a nan asibitin. Ya fito ya zuba kayan a mota ya je ɓangaren Rashida ya shaida mata. Nan ta fito sanye da hijabi suka rankaya zuwa asibitin. Safina tun 8 da wani abu take naƙuda, ba ita ta haihu ba sai wajen 11 safe. Ta sha wuya sosai don har sai da aljanunta suka tashi. Ta haifo ɗanta kyakkyawa namiji. Nan da nan aka shirya su aka kai ta ɗakin hutu ta kwanta. A wannan rana Safina ta jinjina wa duk wata uwa tare da ƙarin ganin darajar mahaifiyarta. Domin Umma ta sha addu'a ta samun aljanna, wata mance da kanta ba wurin yi wa kanta addu'a yayin naƙuda akan Allah ya rage mata sanyin Zayyad da kishinsa, ya kare ta daga sharrin Rashida ya kuma ba ta juriya a cikin zaman gidansa. Dama tuni Rashida ta koma gidan. Zayyad ne ya kira Anti Maryam, ita ce tare da Safina. Mamansu ma ta zo ta ga yaro tare da ‘yarta. Safina tana ganin ta ta fashe da kuka ta rungume ta. Umma ce take bubbuga bayan tana, Zainabu ta girma, Allah ya baki ikon shayarwa, ya baki ikon kula da tarbiyyarsa, sannu da ƙoƙari. Anti Maryam ta ce amin. Asiya kanwar Zayyad ta zo nan suka haɗu suka dinga nan nan da ita. Sai wajen ƙarfe 2 aka sallame suka dawo gida. Sun tarda Anti Shafa a gidan tare da Baba Sa'ade. Har sun dafa ruwan wanka su suke jira. Umma dai da ta ga asibiti tun daga asibiti ya mudan ya mayar da ita gida. Safina tana samun kyakkyawar kulawa ita da bebinta. Mai kyau masha Allah, duk wanda ya ga bebin cewa yake yana kama da Zayyad. Idanuwansa kuma da bakinsa na Safina, dan sosai ya fi yaran Rashida kyau, nesa ba kusa ba. Zayyad bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ba su duk wata kulawa daga aljihunsa, dan dama ya yi wa haihuwar shiri. Rashida ma danginta sun zo barka, duk waɗanda suka zo za ta rako su su ga bebi. Tana ta faran-faran da mutane kamar ba ita ba. Ko da yake yanzu miji nata ne sai yanda ta yi da shi. Ranar suna yaro ya ci Abdul an yi abinci na fita kunya. Dan duk wanda ya zo wannan taron ya tabbatar da gidan Zayyad ba yunwa. Dan wasu ma har guzurin abincin da ya rage suka yi suka tafi da shi. An yanka mata rago guda biyu, lemon roba kuwa kusan kowa ya sha. Rashida ta fito ras ta ci uban gayu sai shige da fice take cikin mutane, an kuma sha hotuna. Safina kuwa faɗin kyawun da ta yi ranar ɓata baki ne, don musamman suka kira mai kwalliya. Tai mata, ta saka kaya masu tsada kala uku. Komai alhamdulillah, haka taro ya watse aka bar 'yan uwan mai jego. Rashida ita ma ƙannenta a nan suka kwana da su Anti Wasila da suka zo suna. Washe gari bayan sun gama suya suka kasa kowanne aka cire masa nasa. Anti Shafa tare da ƙanwar Umma suka je har gidan Ammin Zayyad suka kai mata kasanta tare da turmin atamfa da sabulai kamar yadda al'ada ta tanadar. Ammi ta dinga godiya tare da sanya albarka dan sun karrama ta sosai fiye da dangin Rashida da suka dawo nan suka shiga shiryawa don Safina za ta gida wanka. Dama sun bari a yi suna a gidanta ne su wuce da ita kamar yadda suka tsara. Zayyadu ne ya aiko da mota bas ta kwashe su tare da kayan su zuwa gidan Umma. Haka Safina ta ci gaba da wankan jego a gida tare da shan magungunanta na aljaninta. Sai kuma kayan gyara da ta fara sha. Umma ce ta soma gyara ‘yarta, ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen siyan Sabayar maman Khadija don gyara mata jiki. Yaronta shi ma bulbul da shi. Haka ma sauran magungunan infection. Ita ma duk an siya mata su tana gyara. Safina tunda ta duƙufa shan waɗannan magunguna, cikin sati guda jikinta ya murje, ta wani kumari, ta ƙara kyau. Dama ga zaman guri ɗaya, sai dai ta ci ta kwanta. Sosai take sheƙi. Hakan yasa tunda Zayyad ya ganta yake zarya da kiran yaushe za ta dawo. Dan lokacin an kusa fara azumi. Har wani yanga take masa dan ta ƙi faɗar ranar dawowarta. Bayan sun yi 40 sai da ta yi ziyarar 'yan uwa. Dan duk wanda ya dace ta je gidansa ta je ta da gidan kakanninta na uwa da na uba. Sannan ta je gidan Ammi ta kwanan mata ɗaya. Ta je gidan Anti Shafa, nan ma ta kwana tare da gidan Anti Maryam. Tunda ta gama ziyarar sai ta ci gaba da shayarwa don komawa. Amma fa Zayyad ya matsa mata da kira. In ya zo kuwa ji yake kamar su tafi tare. Safina bata dawo ba sai da aka fara yin azumi guda 2. A daren ne Umma ta ce lalle Safina ta kira shi ya zo ya ɗauke su. Ba ta so a shiga haƙƙinsa. A daren Zayyad ya je ya ɗauko su suka koma gida. Ranar farin ciki kamar me haka Zayyad ya yi. Ya so ma ya kwana a sashinta, amma ta hana shi, ta ce ya je ya kwana gurin Rashida, washe gari sai ta amshi girki. Safina tunda ta dawo Zayyad ya samu abun buɗe baki mai kyau. Don ko da Rashida ce da girki, in ya dawo bata gama ba to fa ɓangaren Safina yake yada zango ya cika cikinsa. Ita kuma ba ta wasa gurin yin abinci daban-daban da salon girki yanda za ta faranta mishi. Har aka kammala azumi aka soma hidimar sallah aka gama. Babban abin mamaki, Zayyad fa ko lokacin bai nemi wani abun a gurin Safina ba. Tun tana ganin saboda azumi ne har aka yi bayan sallah, amma bata ga ya damu ba. Ashe duk ɗokin da yake yi da ƙosawar ta dawo saboda ya yi matuƙar missing ɗin abincinta ne da kulawarta. Haka dai Safina ta zuba mishi ido ta ga gudun ruwansa. Daga baya kuma sai gashi da kanshi ya kawo kanshi. Kuma bai nuna mata komai ba. Ita abin yana bata mamaki da ɗaure mata kai. Wani lokacin Zayyad ya maida ita mata, wani lokacin kuma kamar ba mace ba. Kuma tana iya matuƙar ƙoƙarinta wajen kulawa da shi, dan daga yanda yake yaba mata ma ta san tana ƙoƙari. Amma fa duk da hakan bai hana shi ya ɗau lokaci mai tsayi bai kalle ta ba, wanda ta tabbatar a ɓangaren Rashida ba haka yake yi ba. Wata ɗaya da sallah period ta dawo mata, ta sanar da Zayyad, ya ce lalle dole ta fara planning saboda kar ta ɗauki wani cikin. Ta ce ita tana tsoro don an sha faɗa mata yana saka mace zubar da jini ko kuma ya saka ta ƙiba ko rama. Sannan ba duka matan da suke al'ada ba ne in suna suke al'ada ba in suna shayarwa suke samun ciki. Haka da ya matsa mata ta soma shan wani magani wanda emergency ne shi. Ranar Asabar yara suna hutu sai Zayyad ya shigo ɓangaren Safina ya ɗauki ruwan wanka ya koma ɓangaren Rashida dan ita ce da girki. Da ya da mata da botiki ya zauna ya ce ta tashi ta haɗa masa breakfast. Safina ce ta kalle tana cewa amma fa ka san ba ni ce da girki ba, ni ba na son rikicin Rashida. Safina, idan ke ma ba za ki haɗa mana ba to zan je waje na siya. Na yi amfanin mata biyu, idan ɗaya ba ta yi min ba ai dole a samu ɗaya ta mini. Bata kuma magana ba ta miƙe ta je ta haɗo masa ta kawo ya soma ci. Ba jimawa sai ga Rashida ta banko ƙofar ɗakin ta shigo. Nan ta fara zuba mishi rashin kunyar da ta saba, tare da ɗora laifin akan Safina da ta bashi abinci. Zayyad ne ya miƙe a fusace, Rashida ta ruga ya bi bayanta. A nan tsakar gida ya shiga kai mata duka tana Allah ya isa ba za ta yafe ba. Haka ya zara bel ɗin jikinsa, tana ganin haka ta ruga ɗaki da gudu. Ko kafin ya kai ya tadda ta rufe ƙofar. Buɗe murya yana cewa ki shirya ki tafi gidanku. Kar ki kuskura na dawo na same ki, kin ji na faɗa miki. Ya juya ɗakin Safina ya tadda ta tsaye jikinta ba inda baya rawa. Yanda ta ga ya fusata bata iya ce mishi komai ba, ta koma ta zauna ta ci gaba da ba Abdul nono. Yana kammala cin abincin ya mata sallama ya koma ɓangaren Rashida. Ya ƙara maimaita masa ta bar gidan shi. Rashida sosai hankalinta ya tashi da zancen zuwa gidan da Zayyad ya ce mata.
Bata taɓa zaton za ta iya ƙure shi haka ba, duba da mallakar da take ta amfani da shi tare da sabunta shi a koda yaushe. Haka ta shirya ta fito tare da yara ta zuwa ƙofar ɗakin Safina, ta yi mata wani irin bugu na rashin mutunci. Ba Safina ba ta Abdul sai da ya firgita yana bacci. Ta miƙe a fusa ta zo ta buɗe ƙofar suka shiga kallon kallo cike da rashin mutunci. Wai dan Allah ki faɗa mini an rubuta sunanki a jikin ƙofata ne? Yau ina so sai kin faɗa mini inda sunanki yake a nan. Yanzun nan na ɗauko fenti na baki shi ki goge shi. Idan ma ba a rubuta ba ni zan rubuta shi, kuma ki sani ki ci gaba da abin da kike yi. Kar ki fasa mai mugun hali kawai. Cewar Rashida tana huci. Safina ce ta zo iya wuya, don haka ta shiga ba ta amsa. Akwai wacce ta biki mugun hali ne? Miji yana faɗa kina faɗa, kin raina shi ba kya ganin girman sa. Abinci wannan kin kasa kula masa da shi, kullum yana gantalin neman abin da zai ci in yana ɗakin ki. Ƙazamar mace irin ki har zaki kira ni mai mugun hali? Ai a gurin ki ya ƙare in dai mugun hali ne. Safina ta faɗa tana nuna ta da yatsa. Nan suka shiga tatar baki, Safina tana cewa yau da ni zaki yi ba da aljanuna ba, dan na ga iskancin ki karuwa yake. To duk rashin mutunci ya tsaya akan Zayya, dan ni wallahi ba za ki ci riba ba. Ballagaza kawai. Tana kaiwa nan ta juya zuwa ɗaki ta banko ƙofa ta rufe, dan ta soma jinta a sama, kuma san ba ta so a ce aljanunta sun tashi. A yi ɓatacciya. Rashida ce ta ci gaba da kumfar baki tana cewa ta buɗe ƙofar ta gani, ai ba tsoronta take ji ba. Da ta ga dai ta mayar da ita mahaukaciya, ta kama hannun yara ta juya zuwa gate ta fita. Ko da ta isa ta tadda babansu yana nan. Sosai ta shiga nutsuwarta don ta san baya musu da wasa. Ta wuce ɗakin mamansu ta sanar da ita komai. Mama ce ta sanar da baba a ɗakinsa da ta same shi. Ya miƙe a fusace biyo bayan mama. Ya saka Rashida a gaba yana mata faɗa. Sai kuka take tana cewa wai Zayyad baya mata adalci. Baba ya ce ta fito su wuce ta bashi haƙuri don ba za ta kwana mishi a gida ba. Ya san tunda Zayyad ya koro ta to ta kure shi ne, don ba wannan ne karan farko da ya mata haka ba. Ya sha kawo ƙarar ta gida. Daga baya ne ya haƙura ya daina don ya ga ko ya kawo ƙarar ba wani sauyawa take ba. Haka baba ya ta sakiyarta da yara suka tafi shagon Zayyad. Zayyad yana cikin ofis ɗinsa ya ji sallamar baban Rashida, da sauri ya miƙe. Lokacin shi kuma ya kutso ciki, Rashida na biye da shi. Nan suka gaisa ya samu guri ya zauna. Yana mai cewa na zo na baka haƙuri ne akan abin da Rashida ta yi maka. Dan na tabbatar tun da ka koro ta gida ta ƙure ka ne. Wallahi baba na gaji da halinta. Ba dama na ce na mata abu. Ta dinga ƙorafi kenan. Kuɗi ta ce in bata 10,000 za ta siya anko, na ce ta yi haƙuri ƙarshen wata. Shine ta sani a gaba da rashin kunya. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Duk ƙoƙari na akan na faranta mata ba ta gani. Kirikiri ta ƙi yin girki jiya, to wai dai na je ɓangaren Safina na karya shine ta bi na can ta shiga mini tijara. Ta nuna wa Safina ni ban da kima da daraja. Ban san me take so ta zama wallahi, a gaban yara take mini iskancin da ta ga dama. Shi yasa na ce ta tafi gida sai na neme ta. Wallahi baba ba haka ba ne. Baba ne ya wanka mata mari yana wuce. Zayyad din ne ya miki ƙarya? To na kuma jin magana ki ana sai na tattaka ki, ai na san halin ki sarai. In dai ƙarya ne a gurin Rashida ba ta jin nauyin faɗa mini shi. Zayyad ya faɗa cike da takaici. Nan dai baba ya ƙara bashi haƙuri ya kuma yi wa Rashida tattas, ya ce duk ran da ta kaso aurenta to ba a gidansa ba. Haka dai Zayyad ya haƙura ba don ransa ya yi sanyi da fushin da ya yi da ita ba, saboda yana ganin darajar babu shi yasa ya danne komai. Haka suka yi sallama, baba ya wuce da Rashida ya sauke ta a gidanta. Safina ita ce ta amshi girki, don haka ranar girki na musamman ta musu, ta kuma gyara jikinta da ado mai kyau tare da ɗanta Abdul. Ɗaki da jikinsu sai ƙamshi ke fita na musamman. Ko da Zayyad da hidimar kula da shi ta yi bata yarda ta kawo masa zancen Rashida ba, dan ba zai ji a bakinta ba. Haka zaman su ya ci gaba, Safina ita ce ke jan ragamar gidan dan Rashida ba fasa halinta ta ba. Duk randa ta kwafsa Zayyad to a gurin Safina yake samun nutsuwa. Ya daina saka damuwarta a ransa tunda Safina ita ce tauraruwarsa, ita ce mai mulki a birnin zuciyarsa. Hanta kwanciya aure ya sha a girkin Rashida. Ya zo ya makale wa Safina, ita kuma ta ki bashi haɗin kai duba da ba ta son shiga haƙƙin Rashida.
Haka Zayya zai taimaka daɗin baki da kuma bayanin malamai cewar in yi hakan ba haramci ba ne, tunda duk matansa ne. Akan ya fita waje ya aikata zunubi gwara ya nema a gunta tunda halal ɗinsa ce. Safana takan ce amma ai an ce dole sai da amincewar waccan. Zayyad kan Musa ya ce shi dai babu haramci tunda in Rashida ma lafiyar ta ƙalau wataran ba yadda take da shi ba. Ballantana har yanzu wannan jinin yakan zo mata. Ya ma gaji da zuwa nema mata magani. Sannan kuma yakan ce mata ba za ta gane komai ba. Da haka dai zai shawo kanta har ta yarda ta amince. Ya kuma gama abin da zai yi ya koma ɓangaren Rashida ba tare da ta gane ba. Shi yasa gurbin da ya bawa Safina zuciyarsa na musamman ne domin ita ce sanya idaniyarsa. Babu abin da za ta nema a gunsa bai mata ba, saboda tsantsar kyautatawarta gare shi.